Huɗubar mu a yau za ta yi jawabi ne akan zakar kono da sallar Idi. Da yan uwa masu girma, zakkar kono ita ce ake kira da zakatul fitr. Hadisi ya tabbata ga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce faraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakatul fitr sa'an min tamrin, sa'i ɗaya na dabino, aw sa'an min sha'irin, ko sa'i ɗaya na alkama, alal abdi, za a fitarwa da bawa, wal hurri, da ɗa, wal zakari, da ɗa namiji, wal unsa, da ya ta mace, wasagiri, da ƙaramin yaro, wal kabiri, da babba, minal muslimina, daga cikin musulmai. Duk wayannan manzo Allah ya ce a fitar musu da zakatul fitr. Wa amara biha an tu'adda qabla khurujin nasi ila salati. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inji Abdullahi dan Umar, ya ce yayi umarnin a ba da zakatul fitr kafin a tafi masallacin Idi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisin. Zakatul fitr sunna ce mai ƙarfi ya yan uwa, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta ta akan dukkan musulmi, manya da yara, maza da mata, har da bayi, da duk mutumin ma da kake ciyar da shi. Duk wanda yake ƙarƙashin kulawarka, kai za ka fitar masa da zakatul fitr. Miqdaruha, nisabinta, abinda za a bayar shine sa'i ɗaya. Sa'i ɗaya shine mudannabi huɗu. A sami mutum mutawassidi ya haɗa tafukan hannunsa haka, ya ɗebo sau huɗu ya zuba, ka san mutum ɗaya kenan ya bayar ga kowane mutum da kake ciyarwa. Kuma za a ba da ita ne daga galibin abincin da mutanen wurin suke ci na yau da gobe. Misali, kamar gero in a ƙasar Hausa ne, da alkama, da wake, da masara, da shinkafa, da dawa, da maiwa, da acca, da ibro, da dabino, da cikwi, da alas, da sauransu. A wata faɗar ma aka ce idan shi alas wata ƙwaya ce bata kai girman alkama ba, ‘yar ƙarama, ta yi kama da alkama, wanda mutanen ƙasar Yemen inda ake yaƙi yanzu galibi abincin mutanen garin ne. To ko shi ne a cikin abincin da mutanen wajen suke ci, to a cikinsa za a bayar. Kamar yadda hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa kunna idza kana fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nukuriju zakatul fidri an kulli sagirin wa kabirin hurrin aw mamlukin sa'an min da'amin. Shine mahallin shayi, sa'i ɗaya na abinci. Ya ce abinci, duk wani abu da ya amsa sunan abinci sai a bayar a ciki. Sai kawo misalai, ya ce aw sa'an min aqidin, ma'ana sa'i ɗaya na cikwi, aw sa'an min sha'irin, ko sa'i ɗaya na alkama, aw sa'an min tamrin, ko sa'i ɗaya na dabino, aw sa'an min sha'irin, ko kuma sa'i ɗaya na sha'ir. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisi. Duk abin da mutane suke ci a wuri wanda suka ɗauke shi shine abincinsu, ko kwaki ne, ko dankali, ko doya, shine abincinsu, mafi yawancin abincinsu, sai su fitar a ciki lokacin da ta waje ba a fitar da ita. Zakatul fitr ana fitar da ita ne ta fuskoki guda biyu kamar haka. Na farko, za a iya fitar da ita ya rage ma kwana 2 a yi sallah ko ma kwana 3, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ya zo a cikin Muwadda ta Imam Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana bayar da zakatul fitr shi Abdullahi dan Umar kwana 2 ga sallah ko kwana 3 ga sallah. Musamman yanzu halin da ake ciki, za ka iya bayarwa kafin sallah din. Fuska ta biyu, wani sashi na malamai suna son a fitar da zakatul fitr bayan alfijir ya fito, yayin da alfijir ya fito a ranar Idi, kafin mutane su tafi masallacin Idi, sai a a'auna, sai a babbayar. Wasu kuma sashin wasu malaman suka ce a'a, za a fitar da ita ne bayan rana ta faɗi a ranar ƙarshe ta watan Ramadan.
Idan rana ta faɗi, to sai a ɗauka a bayar. Wannan saɓani na malamai, ya uwa masu girma, ya ba da wata fa'ida cewa to wanda aka haifa kafin alfijir ya fito da kuma wanda aka haifa bayan rana ta faɗi, shin za a fitar musu da zakatul fitr ko ba za a fitar musu ba? Yayan uwa masu girma, ana rama zakatul fitr? Ana ramawa in a ranar sallah baka samu ba, sai kashe gari ko da safe babu, da yamma sai Allah ya hore. Imam Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa a cikin Muwatta ƙarƙashin wannan mas'ala, yake cewa wanda ya fitar da zakatul fitr kafin a tafi masallaci ta yi, wanda ya fitar bayan an dawo daga masallaci, ya ce ta yi, sai ce insha Allah. Imam Abubakar Jabir Aljazairi shi ma a cikin littafinsa mai suna Minhajul Muslim, ƙarƙashin wannan mas'ala shi ma da ya zo sai yake cewa, ya ce wa waqtu qaba'in huwa min ba'di salatil idi fasa'idan fa innaha tu'adda fihi wa tujzi'u ma karahatin. Yace ana ramawa bayan an dawo daga masallaci, Allah ya hore, za a bayar. In aka bayar kuma ta yi, sai dai kayi makaruhi. Wato a nan wayannan maganganun na malamai suna nuna kenan ana iya bayarwa in a lokacin da ta zama wajibin bata samu ba, daga baya ta samu, za a iya bayarwa. Haka nan Shehul Islam Ibn Taymiyya a cikin Ikhtiyaratul Fiqhiyya nasa yake cewa wa man ajaza an sadaqatil fitr waqti wujubiha alaihi summa aysara fa addaha faqad ahsana. Shi ma yake cewa wanda bai samu ba a lokacin da ta zama wajibi a kansa, sai daga baya ya samu sai ya bayar, ya ce to ya kyauta in yi haka din. Yayan uwa masu girma, suwa za a ba zakatul fitr? Malamai sun ƙari juna da sani. Wasu suna ganin cewa ai miskine kawai za a bawa, wasu kuma suna ganin cewa a'a, yadda aka kasa zakkar kuɗi da zakkar dabbobi da zakkar amfanin gona zuwa ga mutane takwas wanda ya zo ƙarƙashin innama sadaqatu ila akiril aya, cewa su za a ba wa wannan zakatul fitr. Wa'yancan sun dogara da waccan ayar da suka ce wannan takwas ɗin za a ba su, kuma wa'yannan suka ce a'a, ai akwai hadisin Abdullahi dan Abbas wanda ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ai manzon Allah ya farlanta zakatul fitr ne duhuratan lisa'im min al-lagawi war rafsi wa du'matan lil masakin. Yace ai manzon Allah ya farlanta zakatul fitr ta tsarkake mai azumi daga maganganun wargi da yayi lokacin azumi da kuma maganganu da muka yi a cikin watan waɗanda ba su dace ba. In min bayar, za ta tsarkake wannan kurakuran da muka yi. Sannan ana bayar da ita a matsayin ciyarwa ga suwa? Miskinai. Sai suka ce to ai gashi manzo Allah ya ce miskinai, bai kawo wayancan ba. Sai suka ce to wayannan za a ba. Yayan uwa masu girma, abin da ya fi tabbata shine a ba miskinai din idan Allah ya hore, da fatan Ubangiji Allah Ubangiji ya hore mana abin da za mu bayar. Ibadallah, istaghfiru rabbakum summa tubu ilai innahu kana ghaffara.